بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى جميع صحابته والتابعين ومن بعدهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi maza da mata, iyayena da ƙannaina, ina karanta ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina kuma mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa a cikin wannan babban bagire mai albarka na tattaunawa game da sha'anin wannan babban bako mai albarka da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo muna, wato watan Ramadan. Idan ba a manta ba, mun tattauna kila zama zai kai 10, wannan ya na 11, wanda muna fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaiɗan. A yau za mu tattauna ne akan wasu abubuwa kamar haka. Akwai wato sharuɗa na ingancin azumi, da yake mun yi magana akan sharuɗa na wato wajabta azumi akan kowane mutum. Akwai bambanci tsakanin sharuɗa na wajabta azumi da kuma sharuɗa na inganta azumi shi kanshi. Sharuɗa na wajabta azumi sun gabata, kamar abin da ya shafi musulunci. Azumi bai wajaba sai akan musulmi, haka kuma bai wajaba sai akan wanda wato bai ɗauke da jinin haida in mace ce ko jinin biki. Kama ga wani zance kenan akan cewa akwai masu cewa mai jinin haidan ma da mai jinin biki azumi ya wajaba akan ta, illa li wujudil mani'i kawai, wato an samu wani abu ne kuɗin da zai hana wato ta yi, don haka tunda ya wajaba akan ta kenan in ya wuce za ta biya, bi khilafi da a ce wai bai wajaba ba. Ala kulli halin wannan wato wata magana ce wanda ya kamata a ce mu batta can wajen malamanmu ta su tattauna mana akai insha Allah. Daga cikin abubuwan da ke sa azumi ya wajaba akan mutum akwai lafiya. Idan mutum baya da lafiya, azumi bai wajaba akan shi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mutum baligi ne, azumi ya wajaba akan shi. Idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci wato mutum yana da hankali, azumi ya wajaba akan shi. Idan baya da hankali, azumi ba wajaba akan sa. To amma to sharuɗan ingancin azumi muke son mu tattauna in Allah ya yarda kafin mu kai wajen yadda kuma za a buɗe baki idan an yi azumin ya kyautatu. Da yake mun yi bayani akan sahuru, sai kuma muka tattauna akan sahuru, muka ɗan jinkirta abin da ya shafi wato iftar, buɗe baki kenan, ba dan komai ba sai don mu tattauna game da wannan don a ƙulla farko zuwa ƙarshe. Allah ya taimaka mana. Babu shakka azumi ba ya inganta sai mutum ya bar manya-manyan ginshiƙan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata mana cikin wancan aya ta farko da muka fara kawowa, ko kuma ayar da muka zo da ita daga cikin bayanonin da muka soma akan wato shi kan shi azumi. Ubangiji ta'ala ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Wayannan abubuwa guda uku manya-manya ga sunan Ubangiji ta'ala ya ce fal'ana, yanzu kam tunda an riga an halatta muku saduwa zuwa ga iyali da dare ko kuma halaccin cin abinci ko da mutum ya yi bacci ko bayan an yi sallar isha'i, to yanzu kam bashiruhunna, ku je ku haɗa jikinku da su, wato iyali kenan, ta hanyar saduwa na biyan buƙata. Fulana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyadu, har sai farin zare ya bayyana gare ku. To tunda aka ce bashiruhunna kenan can wancan lokacin an haramta dan mutum ba da rana ba da dare ba ne, to an haramta mai saduwa da iyali, haka kuma an haramta mai cin abinci, haka kuma an haramta mai shan abin sha. To shikenan waɗannan abubuwa su ne zai bari, sai wasu abubuwan za su biyo baya waɗanda su ba su ɓata azumi amma suna iya sa mutum ya yi firi wa azumin shi ya zama wato baya da wani amfani, kamar irin giba, kamar irin wato zama miyagun wurare wanda za su kawo mutum ya zan ya lalata al'amuran shi ba tare da ya sani ba, wato ya tashi dai ya zan laifin shi ya hila da yawa, sai ya zan kamar ladar babu ta. Allah ya kare mu. Azumi yana inganta ne ga mutumin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci ya yi niyyar shi. Mun ambaci niyya daga cikin wato bayanan da aka yi. Niyya sharaɗi ce ta inganci ita ma kanta. Ba a karɓa azumi ga duk mutumin da ya yi azumi ba tare da ya yi niyya ba. Niyya kuma an yi bayanin yadda ake fara ta, wato cikin dare kafin gari ya waye, duk da yake akwai maganganu na malamai da muka tattauna.
Bayan niyya, ƙa'ida ne azumi kafin ya inganta sai Allah subhanahu wata'ala ya baka iko, ya zan wato ka samu kanka cikin ko ke samu kanki cikin wanda baki ɗauke da jinin haida. Idan ga jinin haida, mace mai jinin haida ko da sauran minti 15 a sha ruwa, wato jinin haida ya zo mata, azuminta ya lalace. Musamman mu dai ga Malikiya da ma sauran wasu mazahib, duk da yake gidan 'yan Shafi'iyya abu ne sananne, su sun ɗauki jinin haida ba zai zama jinin haida wanda za a lissafawa da shi ba a cikin zance da jumhur ɗinsu suke a kai, sai ya zama wato ya kai wuni, wato kammalallen wuni, wasu ma suna ƙara wuni da kwana, wato awowi na guda 24. Me yasa 'yan Shafi'iyya suka yi wannan? Sun yi ne akan takfifin da shari'a ke ɗauke da shi ga kowane ɗan adam. Wato shari'a tana ɗauke da abubuwa na takfifi. Idan an ce su ga yadda suke gani, a ce mace idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta ta yi jinin haida, ko da ɗan lahza ne, kamar yadda Malikiya maluma muke cewa azumi ya lalace, ko kuma jinin haida ana kidan yawa da shi, kenan mace na iya yin sai ta saura minti 15 a sha ruwa sai jinin haida ya zo mata. Minti 10 kawai, saura minti 5 a sha ruwa kuma sai ya ɗauke, shi kenan azuminta ya rushe. Wasu daga cikin 'yan Shafi'iyya suna ganin jinin haida wanda ke iya ɓata wato wani abu dole sai jinin da ya kai ya ɗauki wa'yancan awoyi wa'yanda aka lissafa, in bai kai haka ba to shi kenan. Kenan dai su ma sun yadda idan Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci mace ta yi jinin haida, wato bakin saura kaɗan a sha ruwa, in dai har jinin zai yi tafiya mai nisa, to ita ma azuminta dai ya lalace. Wannan shine. Don haka iyaye mata sai ku ji, macen da Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci tana ɗauke da jinin haida, to tana ɗauke da azumi, sai ga jinin haida ya zo mata kusa ga shan ruwa ko kafin shan ruwa da nisa, to ta yi haƙuri, haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta gare ta, za ta yi rankon wannan azumi bayan ta wato ta ci gaba da cin abinci lokacin da wannan jinin ke zowa. In jinin ya ɗauke za ta sha ruwa, wato za ta yi azumi, sai ta biya wancan azumin da ya kuce mata. Haka kuma mai jinin biki ita ma haka ne. Bayan wannan, daga cikin sharuɗan ingancin azumi, barin saduwa da iyali. Mutumin da ya sadu da iyali lokacin da yake ɗauke da azumi ko ya jawo maniyi da gangan, to wannan azumin shi ya lalace. Wanda ya jawo maniyi da gangan, azumin shi ya lalace. Amma wanda ya kwanta ya mafarki, namiji ne ko mace, maniyi ya hito mishi, ba komi ga azumin shi, haka Allah subhanahu wata'ala ya kaddarta, wato sha'ani ne na bacci. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi magana na cewa an ɗauke alƙalami akan wasu mutane guda uku, akwai mai bacci cikinsu. Tunda akwai mai bacci, to idan ya kwanta yana ɗauke da azumi sai ya mafarkin saduwa da wata mace, ko da ba matar shi bace, to laihi da irin laihin da ake kama mutumin da ya zubar da maniyi ba a kama shi da shi. Amma abin da ya fito mishi na wannan maniyin, wanka ya same shi, saboda mi? Ai ga maniyin nan ya fito, tabbas an gani. Da dai ya yi mafarkin saduwa din kuma sai maniyi bai fito mishi ba, shikenan ba komi kuma ba wanka. Wannan shine. Wani na iya cewa to ai hadithin ya ce an ɗauke alƙalami ga kowa, to in har an ɗauke, don me za a cewa sai ya yi wanka? Ai an ɗauke mishi alƙalami, ba ya taki mace ba. Inda ba ɗauke mishi alƙalami ba, da ya yi aure sai a jefe shi. Tunda kuma bai yi aure ba sai a yi mishi bulala 100. To an ɗauke bulala 100, an ɗauke jifa, kana cewa ba ɗauke alƙalami ba? An ɗauke, ba mu'akhadha. Wannan shine. Allah ya taimaka mana. Mun fahimci yanzu azumi baya inganta sai da niyya, baya inganta sai da tsarki daga jinin haida, ya ku iyaye mata, baya inganta sai da tsarki daga jinin biki, ya ku iyaye mata. Azumi baya inganta sai mutum ya bar cin abinci da rana ko shan abin sha da rana cikin lokacin wato Ramadan. Haka kuma istimna'i, wato mutum ya kallafa ma kanshi ta hanyar matsan mace yana taɓa ta har Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci wani abu ya fito mishi, to irin wannan gaskiya azumin shi zai lalace, babu shakka. Amma da ya samu istimna'in na jawo maniyin ba ta hanyar haɗuwa da mace ba, maniyin ya hito mishi, to wannan magana a Malikiya dai mu azumin shi ya lalace. Amma zance rajihi wajen wasu malamai, zance rajihi wajen wasu malamai, na ce wajen wasu malamai ne saboda wasu na ganin ai abin da an rajihi, tunda har Allah subhanahu wata'ala ya kaddarci saduwa da iyali na sa wato a ce azumi ya lalace, to ai fitar da maniyyan ma ai kamar saduwan ne, tunda wato ya yi kama da juna. Sai dai shi ko ai babu macen kusa, tunda babu macen kusa, ala kulli halin dai yana da kyau a ce mutum ya nisanci irin waɗannan abubuwa saboda ladashi ta zanta kammalu. Allah ya taimaka mana.
Yanzu ya ku iyaye mata da sauran al'umma musulmi masu sauraro, ina fatar an fahimci azumi baya inganta sai da niyya, azumi baya inganta sai in babu jinin biki, azumi baya inganta sai in babu jinin haida, azumi baya inganta sai an nisanci shan abinci, an nisanci shan abin sha da saduwa da iyali. Wa'annan an nisance su, azumi zai inganta idan an samu sauran abubuwan da za su gyara shi. Allah ya taimaka mana, Allah ya tabbatar da alkhairi. Ina ganin insha Allahu nan zan dakata, sai kuma wani zama na gaba Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana. Sai in ce wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.